Samar da wannan littafi na Bible da harsunan duniya ya buɗe ido da kuma dama ta bincike ga al'ummomi iri-iri. Dubi bawan Allah, dattijan arziki, babban malamin musulunci a Sheikh Ahmad Deedat, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Yanzu ka dubi irin hidimar da yayi, ba faɗa yayi da Kiristoci ba, ba zagin su yake ba, ba cin mutuncin su yake ba. Za a zo a zauna ne su haɗa muƙabala, a tattauna, yadda in aka tattauna a cikin littafin su zai rinka ɗibowa yana kafa musu hujja da su. To wai dama abin da suke tsoro shine kada musulmi su san wasu hujjoji waɗanda za su rinka tsayar musu da hujja cewa ai gashi kai da kanka kace kaza a cikin littafinka, kai da kanka a wuri kaza kace kaza. To in suka keɓe shi ne sai su ne musu faɗa, ƙarshen faɗa har su ne musu irin burga da cewa ba ku da hankali ne, za ku je kuna faɗi musu komai da komai, ba ka da hankali ne, kai ba ka lura da kaza kaza ne. Idan kun tuna wani lokaci da na kawo muku jeren giyar wasu kasusuwa na wani malami daga Bauchi, Malam Yusuf Ibrahim, Allah ya gafarta mishi. A ciki za ka ji irin yadda yake tattaunawa da su, da kuma irin yadda wani lokacin sukan fito ƙarar su gaya mishi cewa ai manyan su suna kwaɓar su dangane da ainihin in sun je tattaunawa da shi kar su faɗi kaza, kar su faɗi kaza. Akwai wani babban Reverend Father, yanzu yana nan a nan Samaru, cocin shi tana nan katafariyar coci a Samaru. Tun ina sana'ar ɗinki yau kusan shekara 24 ko da shida, ya taɓa zuwa wurin ya kawo mana ɗinki, hira ta haɗa mu da shi. Ɗan tambayoyi ne kawai na gabatar mishi, yayi wasu maganganu sai ne mishi hujja da waɗannan maganganu. To sai ya samu ruɗani nan take, sai ya ce to zai je siyo shiri. Ni kuma na ce na gode da wannan shiri, kuma a shirye nake in sun zo za mu tattauna. A shirye nake za su iya gayyata ta cocin su mu je mu tattauna, kuma ina tabbatar musu ba wani tashin hankali. To dai tafi sai ya je sai ya samu wasu manya waɗanda yake ganin sun kai darajar shi a cikin ilimi. Ya faɗa musu ga wani mutum ya bayyana, amma mutumin nan ga irin yadda ya ba da dama a tattauna. Sai suka rufe shi da faɗa, suka yi ta mishi faɗa, suka ce to sai ya yi azumi na kwana 3. Wannan azumin na kwana 3 na istighfarin ne ma, yaya ma har ya saurare ni ma rudani ya same shi, zai zo ya ce a cikin abubuwan da mutumin nan yake faɗi akwai abin dubawa, don haka yana ba da shawara a zauna da mutumin nan a saurare shi. Ina tabbatar muku da cewa ɗinkin da ya kawo abokin zamana, ɗinkin da bai zo ya karɓa ba kenan sai kai mishi aka yi. Abokin zamana ya haɗu da shi ba da jimawa ba a fizar, ya ce mishi me yasa har yanzu malamin mu na jiran ka baka zo ba? Kalmar da ya gaya mai wasu ya ce wannan mutum ya yi karatu a Saudiya ne, sai ya ce a baka amsa min tambayar da ne maka ba. Abin da nake ce maka me yasa baka zo ba, shine lokacin ya juya waɗannan labarai ya gaya mishi. Yake ce mishi gaskiya saboda Allah bayan ya koma wasu abubuwa ya je tara wasu masana ya gabatar musu, shine suka yi mishi fada. Don daga cikin tattaunawar da muka yi a lokacin nan, asalin magana ce ta ja magana, ya ganmu da ɗan talabijin ne ɗan ƙarami haka, sai ce yana son irin talabijin ɗin nan. Sai na ce mishi in Allah ya so za ka samu. Sai ce a ina ka siyo shi? Sai na ce a Makka na siyo shi. Ya ce a to ya zai samu? Na ce ɗayan abu biyu, idan na riga ka zuwa to zan siyo maka, idan kuma kai ka je da kanka za ka siyo. Sai ce a ya zan faɗa haka, shi ba musulmi ba ne, yaushe zai je maka? Na ce a'a, wanne zai hana ka musuluntawa ne? Na ce kaga babanka musulmi ne, wanka musulmi ne, me zai hana ka musulunta kai? To sai hankalin shi ya tashi. Ni kuma garin yawace yawace na ne, na taɓa zuwa garin su a can Amfa cikin jihar Kogi State. Rana ya taɓa kama ni jama'a, sai aka ce bari na isa gari da daddare, za ka ce bari a kai ni gidan wani malami. A kai ni wurin malami ne makarancin allo, ashe wan shi ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, shi kuma ya gaji makarantar ne daga ubansu. Shi ne yake gaya min, ya ce a Samarun Zaria yana nan da wani ɗan uwa da ya ridda ya zama Kirista, yanzu ma fasto ne, gashi gashi ya faɗa min sunan shi. Shi ne ni kuma na riƙe wannan bayanin. Shi ne na ɗago mishi. To sai abin ya buga kanshi.
Ya ce ai shi ba zai musulunta ba. Ce za ka musulunta, don musulunci gadon gidanku ne. To magana ce magana, ina da babu kusa da ni, na ɗauko na ce to ai gashi a wuri kaza. To shi ma sai ce to ai kuma gashi wuri kaza. To in yi min hujja din sai in ce to ai kaga gashi kai ka buɗo, eh to ga kaza. To shi ne da ya koma yake gaya musu suke mishi faɗa. Irin wannan ɗabi'ar tasu ɗabi'a ce wanda son zuciya ya haifar da ita jama'a. In ba son zuciya ba, me yasa ba ka yi min hujja da Alƙur'ani ina musulmi in kyamaci wannan hujja? Me yasa wani babban malami zai min faɗa akan na faɗi wata aya a cikin Alƙur'ani dan ni ko mu ba ma aiki da ita, wani ya mana hujja da ita? Me yasa ba mu zargi? To wannan yana daga cikin son zuciyarsu wanda yau shekara 1400 ga Qur'ani ana karanta mana yana faɗa mana kuma har yau haka suke. Allah madaukakin sarki ya tsare mu daga bata.